Man fetur ba.
Masu zanga-zangar da suka bi takwarorinsu na sauran jihohin Najeriya dai na nuna damuwarsu ne bisa abin da suka kira halin tsadar rayuwa da ma'aikata da matalakawa ke fama da shi sanadiyar cire tallafin man fetur, kamar yadda wasu daga cikin masu zanga-zangar suka shaida mun.
Mu ba mu yadda ba, dole a canza ko a gyara, saboda muna cikin matsin tsadar rayuwa.
Sunana Jummai Yakubu. Wallahi duk abin da ka sani na rayuwa ya canza, ya koma cikin ha'ula'i. Mu 'yan Najeriya muna cikin bala'i. Yanzu kwanan gero ya kai 1,400. Haba Alhaji.
Yanzu me kuke so ku ga ita gwamnatin tarayya ta yi maku ne?
A sauke wannan abin.
Amma gwamnati ta ce tana yi ne saboda amfanin ku 'yan ƙasa, saboda tallafin yana shiga ne ga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa. Ba kya ganin wannan dalili ne na ita gwamnati?
To, ita ce za ta yi gyara, amma a sassafta ma mu talakawa.
Wannan na zuwa ne dai sa'ilin da ma'aikata ke ci gaba da bayyana buƙatar samun ƙarin albashi daga naira 30,000 zuwa naira 500,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi. Abdullahi Ali Jungul shine shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Sokoto.
Ta ɓangaren ƙarin albashi, to at least minimum wage a ce 500,000, saboda ba magana 80,000 ko 100,000. Idan ka amshe su 80,000, to ta yi albashin ka ya tashi 200,000. In ka diba a month, duk sun canye kuɗin. Ta ɓangaren ƙarin albashi, to at least minimum wage a ce 500,000, saboda ba magana 80,000 ko 100,000 ba.
To idan ya zama na kila gwamnati ba ta saurare ko, menene matakin da za ku ɗauka
Allah ka sa gaka. In gwamnati ba ta saurare mu da mu har kai har kowa, za ta ji ga jikinta.
Ita gwamnati?
Don za mu yi lockdown gaba ɗaya, duk Najeriya za mu ruhe.
Gabanin shiga yajin aikin dai, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta gabatarwa gwamnatin tarayya da buƙatun da suka haɗar da aiwatar da yarjejeniyar da aka amince da ita tsakanin gwamnati da 'yan ƙwadago da ma majalisa da kuma TUC, da janye dokoki masu tsauri da aka sanya, ciki har da janye tallafin man fetur da ƙarin farashinsa, da ma gyaran matatun man fetur na Warri da Kaduna da ma kuma Fatakwal. Aminu Alhussein Amanawa, Taskar Bijin, daga Sokoto a Nigeria.